To sai wata cuta wanda mutane da yawa suna fama da shi amma sun kasa ganewa, suna ta zuwa wajen masu magani ana karɓan kuɗinsu kuma ana damfaransu. Shine mutum zai kamu da cuta, in Allah bai datar da shi da likita ba, ya je wajen masu magani a ce sihiri ne, a ce aljanu ne, a ce mayu ne, a yi ta wahala. Wannan ciwo guda ɗaya ce, ita ce cuta na kambun baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta ce wanda gaskiya ce, kuma cuta ce da take da illa wa al'umma na ƙarshen zamani. Ita cutar kambun maka wato abu uku yake jawo mutum: ko ka zama mutumin kirki, ko ka zama mutumin banza, ko Allah ya maka wata ni'ima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce me shi ma bai san yana da shi ba. Cuta ce kuma wanda take da hatsari mafi girma. Uba zai iya cutar da ɗansa, miji zai iya cutar da matarsa, mata za ta iya cutar da mijinta, abokai za su iya cutar da ɗan abokinsu. Shi yasa aka ce cuta ce da take daga bakin ɗan adam, me shi ma bai san yana da shi ba, inji Annabi Muhammad. An taɓa samun wani magabaci cikin mutanen kirki, yana da ɗa, ɗansa guda ɗaya ne, mutumin kirki, yana da 'ya'ya da yawa. Al'ada ta manyan mutane masu kuɗi ba a cika samun 'ya'yansu suna tausayinsu ba wasu, amma shi sa aka samu daga cikin 'ya'yansa guda ɗaya yana tausayinsa, yana kula da dukiyarsa, kuma yana jin maganarsa. Wata rana an yi baƙi, ya haɗa walima a gidan, sai sa ɗan yana raba mutane abinci. Duk inda ɗan ya sai bi shi da ido, sai dinga gaya abokinsa ya ce wannan shine ɗanawa ne, yana so na, yana kula da ni, yana mun kaza. Ashe uban yana da kambun maka bai sani ba. Kawai sai yaro ya kama ciwo, duk mustashfa da ya kamata da wajen ilaji an kai shi ba a warke ba. Yaron gaba ɗaya ya yi paralyze ma. Sai aka kai shi wajen wani malami na sunna, yana kallonsa sai ya ce wannan yaron yana da ainu. Sai aka ce ta aka gane yana da ainu? Sai ya ce domin akwai ayoyin Ƙur'ani da ya karanta, daga cikin ayoyin na farko akwai Fatiha, akwai Ayatul Kursi, akwai Amanar Rasul. Ya ce waɗannan ayoyi in na karanta su, in akwai alaman ainu Allah yana ganar da ni. Ya ce sai ga jikin yaron wani ɓangaren jikinsa na rawa. Da ya karanta ma yaron, sai yaron ya samu ya buɗe baki. Sai ya tambayi yaron ya ce me yake damunka? Sai ya ce ya san dai akwai ranar da ya zo walima yana raba abinci, mahaifinsa na kallonsa na maganarsa, tun daga wannan ranar ya ji jikinsa ya canza, tun daga ranar ya fara samun rashin lafiya. Sai aka kira mahaifin, sai aka tambaye shi, sai ransa ya ɓaci, sai ce ta yaya bakina zan cutar da ɗana? Sai aka ce baka san ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kambun baka ba? Sai ce to me maganinta? Sai aka umarce shi ya alwala, yana alwala aka ba ma yaron yayi wanka, sai Allah ya warkar da yaron. To me muhallin shahid akan wannan? Yaya ina da ɗa bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, amma ya ƙi karatu ya zama ɗan iska. To sai a tambayi uwan, sai a tambayi uban. Shin in na zo cikin family da abokaina ina gwada ɗana cewa shi ne ɗana ne? Cikin abokaina nakan ce duk cikin ‘ya'yana ba mai karatun wane? Ai a makarantar islamiyya yayi na kaza, ai yayi kaza, kuma a cikin group na abokai. To in kana da kambun baka ka lalata ɗanka. A cikin kuma abokan akwai mai cutan hasada, wa min sharrin hasidin, zuciyarsa bai so don me yasa ɗansa ya fi ɗanka ya fi ɗansa ba. Sai yaron ya kamu da ciwo guda biyu, ga kambun bakan uba, ga hasadan abokin uba. Shikenan sai ya ki boko, ya ki islamiyya, ya zama ɗan iska. To dole mu kiyaye. Haka mutumin da ya auri mace yana tallanta ma abokai, kun san akwai wannan wanda zai je sai an haɗu sai ya ce matarsa ta kawo abinci, kuma kar ta sa gele, kar ta sa hijabi. Kai wani ka yi aure, wani ka auri kaza. To idan aka samu mai kambun maka sai auren ya kare, shi kuma ya aura. Yasa wani malami ana ce masa Dr. Abdurrahman yake cewa duk macen da ta cika kyau In baki ya kama ta, ba ta zaman lafiya a gidan miji. Duk macen da ta cika kyau, baki yana hana ta zaman aure. Aka ce me dalili? Ya ce na farko, sai ka ga gata bata rasa tarbiyya ba, bata rasa komai ba, amma aure yana wahalar da ita. Na biyu kuma, wata za ta yi auren, amma sai ka ga ƙaraman yarinya ce ta yi aure biyu, ta yi uku, har ta yi huɗu. Wata kuma aka ce ba haka zai faru ba, amma za a zauna a ɗauki lokaci ba aihuwa. Wata kuma aka ce ba haka ba, za ta ɗauki lokaci a gidan mijin ba lafiya, yau ciwo, gobe ciwo, kuma duk binciken duniya an yi lafiyar da kalau. Idan kuwa kambun baka ina daga cikin sabab, mi maganinsa? Na haɗa waɗannan abubuwan a gurguje ne don mu ɗauki cututtuka na.